Na riga ta ga mai yawa ta yi
A shakar ba wahala ne.
Da na yi da mugunyar sallah, da na yi da mugunyar sallah. Hore, ka saba da hoɗewar zakura.
Ido za a koma sai kamar bai kyau.
Allah shi kawo sababi dawa. In maza
Ayya basharu, ayya basharu, ayya basharu. Ayya basharu. Ayya basharu. Ayya basharu.
Ya sa arna gudu, ya sa arna ladab. Ya sa arna gudu, ya sa arna ladab.
Bana na yaba, na gode, Allah ya tabbata ma suna da Ubangiji tabbata.
Ni ba komi ba nake gudu, baƙin halinka nake gudu. Yau da kai ya
Ayya basharu, ayya basharu.
Ni ba komi ba nake
Basharu, na gaya maka yawa ya yi haradu, ya yi kwangwalan, ya yi kulan, ya yi kwangwalan guda daji. Ayya basharu. Basharu,
Yaro ne ba dan tserawa.
Bana na yaba, na gode, Allah ya tabbata.
Yaro bai sai yaro ne ba dan tserawa. Sai ya ga mala'ika ya kawo da iban rayuwa kai.
Bashar kai.
Ya gode da wani na
Bashar, na gaya maka.
Ya gode da wani na Na gode da wani na gode.
gode. Kaɗan. Bashar
Sama'ila shi shekari.
Bashar, kowar Allah nake ba dai mutum ba. Ba bakin kare da ƙaho. Jiya bai buɗa ni ba. Yau ba ya buɗa ni ba. Ni ko duhu ɗakin dodo. Ni dumbunin gaban matsiyata. Ni rigimar mugu da ruwa ana gama ni da gida na mutuwa. Ni gaba da baya ƙarfin doki dan fatar uwa. Ni hara da bindigogin Allah. Ni dubu jiran mutum ɗaya. Ni jingin bakin aiki. Ni ta sa ta yaro. In ta yi yammaci sai manya. Ni jirgi bawan baki. Ni amana bawan kaya. Ni jaki bawan duka. Ni bawan fama.
Ba
Ni kuma jingina da kai.
Ya kawo wani kaya na
Da wannan kaura. Bashar kai, da mu ake zuwa, da mu ake dawowa.
Ina ne
farauta ya cikin dan fatarwa.
Ya kawo
Dan Allah na san ka daina ingiza ni, ka daina sana ka basharu. Badan musa idan ta ɓaci. Ka bari sai jirgi ya kara ya aje abokan gaba. Bari sai mota ta kara ta aje abokan gaba. Sannan ka zaburo da kiɗi na, ni kwanto ina gurnani kamar an kwashe ma damisa 'ya'yanta. Mai san jini ya bina da ƙoƙo ko bai cika ba ya yi tange tange. Mai san kiɗan mutum shi bi mishi a saba shiru.
Ya sa arna gudu. Allah ya kai da magara. Ni to in ta da bokan kiɗi tsiya.
Bashar Bashar, ni ciwon ido sai haƙuri basharu.
Ka gama wada.
Bashar, ni ciwon cika hana bacci. Bashar, ni duhu ɗakin dodo bashari. Bashar kai. Kai Bashar, lafiya kake nema na ka san baban musa idan ta ɓaci basharu.
Ni abin da nake buɗa doki nika nema ai mani, inda hali ai mani, in babu hali in jiya. Ni abin da nake nema doki nake so ai mani, inda hali ai mani, in babu hali in jiya.
A bada ruwa da Allah.
Ni ya inda hali ka so ai mani, inda hali ai jiya, in babu hali in jiya.
Bashar kai Irin wasana. Bashar kai. Eh Bashar, na gaya maka billahi lazi a radin Allah ni tangara ko maki ko gidan kahiri ana bani ruwa.
Ya sa arna gudu, ya sa arna gudu.
Kai, ni ne ba su ne ba irin waɗancan ne bambanta mun kiran ta kuma mala'ika da ban aljan. Bashar, kirmut turmuta ne girgiza ya ba kalan kai shi ba.
Ni na ɗauki kiɗan bakin kare har jikina ya hauhara. Na ɗauki kiɗan bakin kare har jikina ya hauhara. In na yi wata rantsuwa, ina gode in
Bashar, na gaya maka Bashar, wallahi ni ne ba su ne ba. Ba irin wayancan ne ba, Basharu.
Wasu wannan ta kallon
Wannan wani babu arziki wahala ne da ka bari da ya fiye maka wallahi billahi karatun Allah. Mu arziki buɗan da yake muna neman shi gidan yari gidan rage nashi ne asibiti gurin hutu da ɗan fatarwa.
Riba rigan mai kiɗi, riba rigan mai kiɗi, riba rigan mai kiɗi. Kai, kai. Ku yasa arna da mu yasa arna gudu. Ya kauri gumi da mata da ba ku yau na ku in ji Bashari mai kiɗi. Da tsiya na can dawa, tsiya na can dawa, tsiya na can dawa, tsiya na can dawa, ƙaryar banza ce kuke. Kore na yana gani, kore na yana gani tsiya ta hannu mani. In da hali in jiya, in babu hali. To ni doki nika so a yi mana inda hali in jiya. Ashe ka ga babu arziki wahala ne. Ashe ka ga babu arziki wahala ne, mai kiɗi. Siyasa arna gudu, ya sa arna gudu. Ka ji kalangai na haɗi koren mu na mai dawa. Ka ji kalangai na haɗi koren mu na mai dawa. Ga malam han malam. Amma tsaya ta yi ta yawa. Ga malam han malam. Amma tsaya ta yi ta yawa. Ga malam han malam. Amma tsaya ta yi mai yawa. Magana aurenka na mai dawa, wai yaya kake? Wai mata ta yi ciki ta awo na mai dawa. A sai doki aka miƙa mani. An yi sayan doki, a miƙa mani. Ƙaryar banza ta yake. Yaro bai san yaro ne ba. Ba mai ila ƙoƙari ba ka da daɗin gita na mai dawa. Duk mai son tauri ya zo a gwada mashi. Duk mai son tauri ya zo a gwada mashi. Mai kallo, mai kallo da dakata, mai tahiya saurara mamu. Mai ɗauki kiɗin baƙin kare kore na mai dawa. In na tahiya ta yi nisa, in na tahiya ta yi nisa, in ka je tambari sarki zaɓi da kiɗi. Kai! Sabon ɗan annabi, sabon ɗan annabi, sahabi ɗan annabi kusa duka kiɗi. Yawa, yawa, yawa. Kaɗau, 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 kai, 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 kai. Yaro bai san yaro ne ba dai sai tsiya kai tsiya baƙin kare ya rasa kore na mai dawa. Ta wari ta kace.
Bashari kai.
Sai kai man dokin kiɗi.
Bashari ba
ta
na wani ya da gumi mai kyau.
na Na mai dawa.
Bashari ba na ba dawa ya yi ala da ya yi karmai ya yi kwangwala ya karɓa da
So a yi mani inda hali a yi mana, kuma babu hali in jiya. Baya mai da tashan gamji. Bai ya sashen gamji. Bala abu ɗan yangeru. Tsohon ka ya ci maza, tsohon ka ya ci maza da yaƙi, sai
Masu kallon mu, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan malama na garin Katsina. Idan yanzu ku lalube mu a Jamilun Kulu TV, insha Allah za ku ji zali da abubuwan da muke ɗorawa a TikTok, a YouTube, a Facebook. Kalifan Fada, muna maka barka da shigowa wannan shafin namu ba.
Yawwa, barka da wannan lokaci.
Kalifan Fada, mun ga wuri yayi wuri, an tsima ka, an ziga ka, dan na lura har yanzu kaman ba ka koma daidai ba. Wasu alaƙa ta tsakaninka da Hafizu Mai Dawa sarki?
Hafizu Mai Dawa uban gidana ne, kuma abokin arzikina ne, kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori na wanda nake ba su muhimmanci a rayuwa.
Kalifan Fada, ka ce tauri babu arziki wahala ne, ka ce arziki yana neman ku, kuna neman shi, kuma da an sani ɗan tauri tsiya ce kawai gaban su, ba su sa rigar kirki. Kai ko da ganin ka takobin hannun kamar abin kallo ce, ya zaka fasara wannan kalma ta cewa tauri babu arziki wahala ne?
To ai shi Allah shi ke shimfiɗa arziki, shi kuma duk mai neman tiya shi ta kan haɗa mawa, duk mai neman arziki kuma zai same shi. Duk wanda yake neman arziki, arziki na tare da shi in Allah ya yarda. Kakka nemi kowa da sharri, kakka wulaƙanta kowa, ka tsaya ka riƙe gaskiya, duk abin da za ka yi Allah zai taimake ka. Wannan shine.
Kalifan Fada, ana taɓa farauta ko kawai iya harkar taurin aka sanya gaba?
Kwarai da gaske kuwa, ai shi ko shi wannan ubangidan na mun je farauta da shi ban san iyakaci ba. Kwarai da gaske kuma farauta ko yanzu ta kama mu tafi za mu taka daji da izinin Allah. Eh, ba gudu ba ja da baya.
Kalifan Fada, wani lokaci an san cewa mafarauta sukan ba da taimako abin da ya shafi uzurrukan rayuwa, kamar da muke gani a TikTok. Wani lokaci kakan faɗi magani don ka taimaki al'ummar manzon Allah, ko kuma shi ainihin mai gidanka Hafizu yakan ba da magani don ku taimaki al'ummar manzon Allah. Idan yanzu misali, tunda mukan sa lambar wayoyin mu a jikin masu bibiyan mu, idan misali wata buƙata ta taso ta abin da ya shafi harkar ku ta daji, kana ganin zaka ba mu dama in muka zo kafa da kafa wurinka ko dan mu hira da kai ko wani abu?
Eh, wannan haka ne mana. Ta abin da ya danganci harka ta daji, ai mu masu shiga ciki ne, kuma duk kuɗin da za mu je da izinin Allah za mu yi ta lafiya kuma za mu gama ta lafiya.
Ƙarshe, wani kira gare ka ga 'yan tauri 'yan uwanka?
A ƙarshe, kira ga 'yan tauri 'yan uwana shine su riƙe abu uku. Abu uku za su riƙe: na farko biyayya, na biyu kuma a bar shaye-shaye, na uku kuma duk abin da mutum zai tsaya ma gaskiyarsa, Allah zai taimake ka a cikin lamarinka. Allah shine mai taimakon mutane, ba wani zai ma ba, Allah shine zai ma, amma ka zama mai biyayya, ka zama mai biyayya, shugabanni bin sa ake. Wannan shine.
To Kalifan Fada, ni a ƙarshe ina cewa ni ɗan autan malaba, kuma hira ce, ba ɗan autan malaban ba ne dan ban taɓa kashe komi ba. Kalifan Fada, mi za a taimaka man da shi? Ni tun ka ga ko tabo babu jikina, kuma ko mi ka sanya na shiga zai kwalba ta shiga, kare ya shiga, rela ya shiga. Mi za a taimaka man da shi tun da zai ga ina shigo tsaka yan tauri?
Abin da za a taimaka ma da shi, kamar idan za ka je gurin wasan tauri, ko kuma abin da kawai za ka tafi ne kai tsaye yanzu ka je ka ɗiba ya maka aiki cikin kwana 3, ko kana so abin da sai za ka tafi gurin wasan tauri?
A'a, ni duk wanda Allah ya ci da ni.
To abin da idan za ka tafi gurin wasan tauri yanzu yanzu zai maka amfani, abu ɗaya ne. Ka gane? Ka je ka ɗebi goga masu. Ai ka san goga masu ko? To ka ɗebe shi ran Lahadi, ba al'ada. In ka ɗebe shi ka daka shi, ka shanya ya bushe, ka daka, amma kar ka tafi da ƙarfe a jikinka. Sai ka haɗa shi da man kaɗanya. In Allah da idan ka goga a gurin, wuƙa ba za ta buɗe gurin kowace iri ce, albarka Annabi.
To muna godiya.
Wannan a wunin rana ɗaya zai ma aiki gaskiya. Eh, amma a ran nan dai wuƙa ba za ta huda ka ba.
To na ce abu na ƙarshe, amma akwai tambaya ɗaya da ban so in tafi ban maka ita ba. Kalifan Fada, ana ganin duk bidiyoyinka kakan yawan alakanta kanka da manzon Allah. Kana iya kwatanta soyayya da kake mai?
Sallallahu alaihi wasallam. To ni amma ce ina son manzon Allah.
A ba ka fahimta ne, kana iya kwatanta wai san wanda kake mashi?
A wannan tambayar To ai ban ma san ya zan ce maka. Wato duk
Bari in baka misali, malamai suna cewa idan kana so kullum, suna ba da wani misali a littattafai da dama, in kana so kullum ka ga manzon Allah, ka sa shi a zuciyarka kamar yadda mutum yake sa budurwar da suka da ita yau cikin zuciyar shi. Idan ya kwanta da ita cikin zuciyar shi, kada in ya kwanta zai mulki. Mafi yawan bidiyonka da ke yawo, za a ji kana yawan maganganu kan sayyidina Rasulullahi. Soyayya ke jawo wannan. Ya kake ji? Ka san sahabbai suna cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulullahi. To kai ya kake jin abin wurin kalifan fada?
Wato idan kana yawan yi min wannan tambaya, za ta isa ni kuka. Ba ni da wani wanda na sa a gaba ko nake kallo a duk duniyan nan ko a lahira ma wanda ya fiye min manzan Allah. Wallahi ko ba aljanna sai na bi manzan Allah. Ban san iya kwatankwacin soyayya da nake wa manzan Allah ba. Wannan yasa na roƙi Annabi kuma ya karɓa mun na je ziyararsa. Ba ni da wani abin dogaro in ba manzan Allah ba. Duk abin da ka ji an mun ko an bani, ko mota ko gida ko kuɗi, an bani da dalilin Muhammadin Rasulullahi. Kuma ni Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zan iya cewa ga iya kwatankwacin mizanin awon soyayya da nake masa ba, amma babu abin da ba zan iya badawa ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jini na da raina da iyayena da ƴan uwana da matana da komai zan iya badawa fansa akan takalmin sayyidina Rasulullah.
Kalifan fada, muna godiya. Allah ya bamu da manzan Allah, kuma in Allah ya sa mun samu dama wani lokaci za mu ziyarce ka Jibe. Muna godiya.
Ubangiji Allah ya kawo ka lafiya. Na gode sosai.